Wata sabuwa an bankaɗo badaƙalar da aka gudanar a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum dangane da allurar hana haihuwa da aka yi ƙoƙarin ma matan ƙasar Nijar domin rage haihuwa a cikin ƙasar Nijar. Wannan dai wani shahararren ɗan gwagwarmaya ne wanda aka fi sani da Mohamed Ataka ya yi cikakken bayanin yadda shahararren mai kuɗin nan na duniya wanda aka fi sani da Bill Gates ya ba tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, ko mu ce suka haɗa baki domin gudanar da wa'innan ayyuka don wata manufarsu, domin ƙoƙarinsu na rage haifuwa a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai, a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi ta ƙoƙarin cewa al'ummar ƙasar Nijar haihuwarsu ta yi yawa, ya kamata a ce su rage haihuwa, inda yake cewa ma yawan haihuwa shi yake ƙara talauci a cikin ƙasar Nijar. A lokacin da aka gudanar da wannan abin, mutane da dama sun yi ta ƙorafi, sun yi ta ɗumumuwa kala-kala. Ashe kwangila ce, wata babbar kwangila ce wadda manya-manyan ƙasashen duniya suka zuba kuɗaɗensu domin a ce an rage haihuwa a cikin ƙasashen Afirka, musamman jamhuriyar Nijar. Yanzu dai sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani, har ma daga inda aka amso kwangilar da lokacin da aka ba da wannan kwangilar da jawaban da aka yi wajen bayar da wannan kwangila. Duka shahararren ɗan gwagwarmayar nan Muhammad Ataka ya tattauna kuma ya tattara dukkanin hujjojinsu a cikin wannan jawabin da za ku saurara. Don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu je mu saurari cikakken wannan tattaunawa da aka yi yayin amso kwangila ta allura hana haihuwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. A sha saurari lafiya.
Shukran. Abin da zan fara da shi a shafi na biyu sai in ce tubarkalla. Tubarikalla, bakin kowa ya faɗa ƙasa. Turawa da ke mana baki suna nan, mun soke musu ido saboda Allah ya ba mu wani arziki wanda su bai ba su ba. Ba ni zancen arzikin ƙasa wanda ake tonawa, wani kalanzir, wani irani da sauransu, a'a. Wata baiwa ce ta Ubangiji, sai yana ƙamnar ka zai baka. Ita ce ƙaruwa, ita ce aihuwa. Turawa suna haushin Nijar, suna baƙin cikin ganin yanda mu a jamhuriyar Nijar ba ma da matsalar aihuwa. Allah shi ya ba mu damar mu aiho ɗiya, kuma shi ya ce duk bakin da ya kawo isa a duniya, ya kawo a duniya, shi ne ke da nauyi, shi zai ba shi abin da zai ci. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan shafin na taɓa yin zance, abin da ya sa na dawo a kansa a yau saboda abin ya mini zafi. Na bibiya yaran gizo, na tuntubo, na tsamo, na gani, har yanzu ana nan ana bayan mu saboda mu rage aihuwa, a tsaida aihuwa. Kira ne na musamman ga wannan gwamnatin da nike nan ina ma kokowa. Kira ne na musamman zuwa ga shugaban ƙasa ta wadda da ba daraja, wanda shi ne ya sa ni a yau nike nan ina magana, Mon Général Abdourahamane Tiani. Don Allah, don Annabi, duk abin da ake iya yi a jamhuriyar Nijar a yi ƙoƙari maza wannan ƙungiyar da ake ce ma Bill Gates Foundation ta wannan mutumin na ƙasar Amurka mai kuɗi wadda ake ce ma Bill Gates. Don Allah, don Annabi, duk inda take a Nijar a roshe ta, a tsaida ta. Saboda a cikin bincike da na yi, har yanzu tana Nijar wani wuri. Na binciko wani taro da tsohon shugaban ƙasar Bazoum ya halarta. Zaman taro ne inda aka duba aka gani wasu ƙasashen Afirka suna aihuwa da yawa. Shi Bill Gates ba Amurke wanda inda nan nake, ya je wannan zaman taro yana zamne. Ga shi zamne, ga 'yan jarida suna translation, suna fassarar da abin da ke faɗi da Turanci, shi Bill Gates yana kada kai. Nijar muna aihuwa da yawa. Yarinya ba ta kai ba sai a mata armi, aihuwa nan da nan aihu ana yi. Zan sa muku shi, sauti ne na Turanci. Kad ku shagala, in ma ba ku gane ba, kad ku shagala, saboda wai ku san kiran da nike nan ina yi a yau ranar Subdu zuwa ga gwamnatin Nijar.
Na korar wannan makirtattar ƙungiya ta Bill Gates ba abun wasa ba ne, kira ne babba, kira ne babba. Bazoum yana zamne, Bill Gates na kusa da shi, mai fassara tana kusa da shi, shi kuma Bill Gates da dole shi yana kada kai, ya san ya zuba miliyoyi saboda mai arziki ne, ya rantse ne zai rage aihuwa a ƙasar a yankin Afirka, yana kada kai, yana ta abin nan.
7%.
Non, pas 7%. 7 enfants par femme en moyenne.
J'arrive, I get there. And in our country, the average number of children that our women have is 7 children per women, which is an awful lot, which is the highest. Also,
3,9% de croissance démographique.
And we have 3.9% of demographic growth, which is also one of the highest in the world.
Et 50% des filles ont un enfant avant l'âge de 15 ans.
And 50% of the young girls have a child before they reach the age of 15, which is also a terribly high statistic.
Wow. Ces statistiques, elles donnent à voir une autre réalité que vous ne pouvez pas imaginer.
And those statistics create a reality that you possibly cannot imagine.
Et quand j'ai observé la société et le comportement des hommes ainsi que des femmes,
And when I studied our society as well as the behavior of the men as well as the one of the women,
je me suis dit que le seul moyen de remédier à cet état de fait, c'est de faire en sorte que les filles soient éduquées.
And I realized that the only way to fix that situation is to make sure that the women and the girls were educated.
Et pour qu'elles soient éduquées, il faut créer les conditions d'une école performante qui garde les filles longtemps à l'école.
And in order to provide this education, we need to have an educational system that allows the girls to have not only a good education, but the possibility for them to stay in school for a long time.
Les statistiques scolaires indiquent que c'est en première année de collège, c'est-à-dire vers l'âge de 13 ans, que les enfants sont renvoyés et que les filles surtout sont renvoyées.
And the statistics show that traditionally this is when the girls enter roughly the seventh grade, when they're about 13 years old. This is a crucial time when they have a tendency to leave school or to be taken out of school.
Et quand une fille est renvoyée à l'âge de 13 ans, ses parents, dans la tradition du Niger, la donnent en mariage.
And when that girl quits schools when she's about 13, it is a tradition that at that time her parents give her away in marriage.
Et les statistiques aussi ont démontré que les filles à 13 ans jusqu'à 18 ans sont particulièrement fertiles. Et à 13 ans, quand elles commencent à se reproduire, avant 20 ans, il peut arriver qu'une fille ait trois enfants et même davantage.
So the statistics have shown that between the age of 13 to the age of 20, this is the time when the girls are the most fertile. So if you marry a girl when she's 13, there's a very good chance that by the time she reaches 20, she already has three children.
Wow. Et mon
Mu lura mu gane. Kuna jin su suna cewa wow, wow. In ka ji Ba'amurke ko kuma ɗan Ingilishi ya ce wow, mamaki ne ke. To bakinku ya faɗa ƙasa. Allah Ubangiji ya tsayar da bakinku a nan. Allah ya ba mu arzikin da ba kwa da. Kun san a yau masu kuɗi a duniya a nan Amurka wanda suke neman su aihu ɗa ɗaya Allah ya hana musu. Allah ya ba mu wannan arzikin. Turawa za su zo su ce mu tsaida. Allah ya ba mu babbar ƙasa mai girma wadda muna iya mamaye ta da noma da komi. Cana a yau ya take? Ba mu kai Cana ba. Cana lokacin da ta kai inda ta kai, ta kai biliyan biliyan, lokacin da ta ja kunnen kowa a tsaida a rage. Ba mu kai can ba. Ƙasar mu tana iya ɗauka.
Allah Ubangiji ya ba mu abin da za mu ci da iyalinmu da ɗiyanmu. Waɗanda ke aihuwa, Allah Ubangiji ya ba ku ƙarfin aihuwa, Allah Ubangiji ya ba matanmu lafiya, Allah Ubangiji ya tsare matanmu da duk wata shaushawa da wata allura wadda za ta sa a kawo ƙarshen aihuwa a ƙasar mu. Abin da suke fata kenan.